Ah, Starboy. Barka da ƙoƙari.
Me faru kuma?
A yau ina jin gaba ɗaya ibtila'in duniya ma a kaina ya ƙare.
Akan me kuma? Me faru a gare ka?
Kaga na ɗaya, wayata ta fashe.
Inna lillahi.
Na biyu, ina da 500, ina da tunaninta zuwa dare in yi amfani da ita. Na neme ta da na rasa, yanzu da na laluba aljihuna.
Tashi hankali.
Ɗazu kuma na shiga masallaci.
Eh?
Na shiga masallaci ɗazu. Ina wannan takalmin shekaran jiya da ka raka ni muka je muka siyo?
Wanda ka so shi a kasuwar Bata.
Eh, to na shiga masallaci ɗazu kafin in fito wani ya ƙara min gaba da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ka ga ibtila'i yau.
Gaskiya.
Ka ga ibtila'i. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma ma duk ba wannan ba. Wai na roƙi ₦50, ita ma a siyo mun kunu saboda in ɗan sha in ɗan tokare wani abu. Na aika an siyo mun kunun, shi ma ya fashe.
Shi ba zai iya da kai ba kenan.
Ni yanzu gaba ɗaya yunwan ma na daina ji.
Ina ka ji yunwa amma wannan abubuwan da yawa ina ka ji yunwa.
Gaba ɗaya yunwan ma ni na daina ji.
Na ga ɗari ₦70 na tashi da ita, sassafe ina tashi na tura aka siyo min biredi ₦40, aka siyo min shayi na ₦30. Ni ma yanzu ka gani ₦5 ma ban ɗauki na ba na ma ce ga ƴan ko 100 ce ka ɗan rage. Wannan ko ba ci gari ba. Wallahi yanzu ya za a yi kasan abubuwan ne fa sai a hankali yanzu fa. Rayuwar komai sai eh eh.
Ina kuma wannan Buhari. Mun je gidansu, ka san ba rabo muke yi da shi ba, kullum muna tare.
Buhari dai naka.
Eh, Buhari nawa.
Eh eh eh.
Amma saboda tsabar rashin mutunci, wai mun je gidansu fiye watan ₦5 ya gagara ya hana ni.
Mutane da sai a hankali. Ai yanzu mutane kawai naka suke so sun ɓoye nasu. Yanzu kawai in kana da shi shine za a zo jikinka, in baka da shi yanzu za a gudu a baka. Ka yi haƙuri da labarin duniya, ka yi haƙuri kawai. Yanzu abin da za a yi kawai ka zo mu je mu ɗan gangara gurin mai ƙosan can, mu je mu ci bashi. In so ko zuwa gobe ne in Allah ya sai a biya ka. Ko ya ka gani?
Gaskiya tunda dai.
Barka da gaisa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kai ne Nazifi? To alhamdulillah. Farida ta yi min bayanin ka komai da komai duk yadda kuke da shi da komai da komai ta yi min bayani. Dama na ce a turo min kai ne saboda akwai wata magana da nake so za mu yi. Wato a yanzu dai Farida ni ne mahaifinta, duk da ni wancan yayanta ne, a ƙarƙashi na take. Yauwa, duk wani abu da ya kama wanda iyaye za su yi alhaki na ne. Abin da nake so da kai, da gaske da gaske kake auren ta za ka yi? Alhamdulillah. To tun da haka ne ina ga ka je ka wa magabatan ka magana. Yauwa, sai su zo sai mu magana komai da komai sai a wannan. Na gode, na gode, yauwa, sauka lafiya. Na gode, sai anjima.
Tashin hankali.
Ya aka yi?
Daga gidan su Farida nake ko ina ban je ba fa. Kawai na ƙara so nan wajen ka na cewa ya kamata in zo in gaya ma abubuwan da ya kamata in gaya.
Ya aka yi?
Kawai magana arziki ce ko ta zakka zai fitar ne ko wani kuɗi zai bani. Wai magana yake ma akan cewa wai inda gaske nake wai in tura magabata na akan wai auren Farida. Ka ji fa?
A wannan lokacin? A wannan lokacin za ka yi aure? Wannan farin naka duk sai ka koma baƙi. A yanzu ana yin aure ne ban gishirin ba kamar da ka ji daɗi ta ji daɗi. Amma yanzu an ce wani za a yi aure, wallahi wannan farin naka sai ka koma baƙi.
Kana gani fa 500 fa yanzu wahala take mun fa.
To,
500 yanzu wahala take mun, ina kuma ɗauko aure.
a to,
Kana gani fa ƙara-ƙara ne da rayuwar nan yanzu ake ciki. Yanzu komai sai a hankali ba. Amma shi da yake mahaukaci ne shi magana. Hello? Ina a wannan yanayin zan wani fito? Ai na gaya ma malam, ai masu gudu su gudu. Ai da kai ƙofar gidan su Farida ma ba zan ƙara takar ƙafafuwa na ba, kuma ba zai ƙara gani na ba. A wannan yanayin zan wani fito aure.
In ka ga za ka fito ka fito, in kuma za ka kore to masu gudu su gudu.
Wai wa gaya ma ai abokin da kuma gani. Masu gudu su gudu za a A'a kai ya ba Alaji na yake da gurin aure dan farko.
Za a gudun kenan.
Yes. Allah, menene? Kai, tsaya malam.
Tsaya, ni mai na tsaya a nan.
Wai me yake kaka gidan?
Abubuwa da yawa, gafara da Allah. Ya za ka tare ni?
Alhajin baya nan, an gaya ma tun jiya ka.
To dan baya nan, alhajin ya zo ya tarar da ni.
Ya tarar da Ni ba ta mun aiki kake so.
Na shiga.
Ta mun.
Ba ruwa na da wani aiki.
Sai ka zo kana yi mutane.
Wallahi sai na je. Sai na shiga.
Tattalin baɗalin soyayya ya sa ni kuka cikin idanuna. Na rasa gane tsautsayi ne ko ku azal ya sa ni na faɗa cikin tsakiyar rana. Mutane na.